Ƙasashen duniya na musulmi sun kakkasu ai a cikin tasirin waɗannan, ba wai bi ake yi na takalidi ba, ya zama waye malamansu sun fi shahara da mazhaba kaza. Shine a cikin ƙasashen musulmi na duniya, ƙasashenmu na nan na Afirka, mu na Afirka ɗin ma kuma waɗanda suke a Afirka na West Africa, galibi muna amfani da mazhabar Malikiya ne, da kuma wani ɓangare na North Africa. North Africa kamar ƙasashen Algeria, kamar ƙasashen Tunisia, kamar ƙasashen Morocco da kuma ƙasashen Tunisia. Wannan ƙasashen na Larabawa duka Malikiya suke yi. Sannan akwai kuma waɗanda suke yin Malikiya a cikin ƙasashen Khalij kamar Kuwait, ka gane, da wani ɓangare na cikin Imarat. Duk waɗannan akwai Malikiya a cikinsu. Sai kuma mazhabar Abu Hanifa shine wanda suka fi yawa, shine kusan dukkan ƙasashen Asia, kusan ka ce dukkansu, musamman Asia masu yawa, da India da kuma Pakistan da kuma Bangladesh da kuma waɗannan, in ka tara su kusan kai ka ce sun ɗauki kashi 1 bisa ukun adadin musulman duniya ma. To su dukkansu mazhaban Hanafiya suke yi. Haka kuma ƙasashen Turai da yawa, waɗanda tun da 'yan waɗannan ƙasashen da yawanci suka fi yawa a can musulminsu, haka su ma yawanci za ka samu mazhabar Hanafiya ne. To sai kuma mazhabar Shafi'iyya, ita kamar ita ce ta biyu a yawa a duniya bayan mazhabar Hanafiya. Su kuma wasu ƙasashen South East Asia kamar Indonesia, kamar Malaysia, da kuma da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa kamar Egypt, Cairo kenan, tunda kaga yayi zaman can, da kuma ƙasashen Syria. Shi Imamu Shafi'i kaga duk ƙasashen da dama ya yi zama a cikinsu, sai zama mazhabar tana da ƙarfi a waɗannan wuraren. Sannan da kuma ƙasashen da suke nan Afirka, waɗanda suke a ƙasashen da ake ce musu Horn of Africa, ƙasashen nan na East Africa wanda suka haɗa da Tanzania, Uganda, Kenya, Somalia, wannan dukansu su ma Shafi'iya suke. To sai kuma mazhabar Hanabila, ita ce tafi ƙarancin mabiya. Ita kuma Saudi Arabia dukkanta ita suka ɗauka, ka gane? To sai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasashe makwabtanta. Ita Allah ya taimaki mazhabar Hanabila da samun gwamnati kuma mai tsayawa akan addini, shi yasa ta yi tasiri. Mu ma shi yasa muka zama 'yan Hanabila ta wani ɓangare. Yawa ba saboda gwargwadon yadda kai karatu, gwargwadon yadda zai maka tasiri ai. Tuntuna mun yi karatun Malikiya a gida, sai muka tasirantu da Malikiya. Da muka je can waje muka yi karatu a wurin malaman Hanabila, sai muka tasirantu da mazhabar Hanabila, ka gane? To amma ita gaskiya da kuma inda yake daidai yana iya faɗawa akan kowane mazhaba. Shi yasa wata rana zaka je a taɓa can, wata rana a taɓa nan. To amma idan mazhabar da ka fi sabawa da ita ka ji hadisin ya fi goyon bayan ta, ka fi jin daɗi. Shi yasa za ga abu ya ɗan fi zaburar da mu idan mun ji Malikiya ta ci. Yawa, amma ba wai yana nufin cewa ita ce kaɗai inda take daidai ba, kowa ma daidai ne. Kawai karantarwa ce, kowane malami da salon karantarwarsa da kuma almajiransa wanda suka yaɗa karantarwar. To sai yasa karatun yana da daɗi ta wannan fuskar. Akwai kuma wasu mazhabobin banda waɗannan, amma waɗannan su suka fi shahara, su suka fi yin ƙarfi. Kaga akwai mazhabar Zahiriya, abin nan ta Dawud ibn Ali az-Zahiri, wadda Ibn Hazm ya faɗaɗa ta, ko kuma akwai kuma mazhabobi na al-Imam Thauri, mazhabobi na wato Sufyanu Thauri kenan, da mazhabobin Sufyanu ibn Uyayna, da mazhabar Abu Thawr, da mazhabar Auza'i. Mazhabobi ne duka, da mazhabar wanda ake ce mazhabu ahlil hadith, wanda an fi jingina shi Imamu Ahmad daga a cikinsu, su Ishaq ibn Rahawayh, su Ibn Ma'in, duk waɗannan galibi su kawai ta ina hadisi yake sai hadisin sun samu kafin su ce to shine mazhabar, ba sai fiqihun an tsaya ana wani dogon kawai ya hadisi ya faɗa kawai sai a ce a tafiya haka. An fahimta? Wallahu a'lam.